Masu kallo, barkanmu da warhaka. Iyalan muhawara, 'yan kallo, waɗanda za mu kasance tare da ku, ni da nake gabatar da wannan shirin, Assalamu alaikum. Kamar ko da yaushe, sunana Hafsat Ibrahim, wacce nake gabatar muku da wannan shiri na muhawara, inda a kowane mako muke ɗauko wani batu wanda za mu tattauna tsakanin jigogi guda biyu. A hannun dama na baƙuwar mu ta musamman, sannan a hannun hagu na baƙuwar mu ita ma ta musamman, inda kai tsaye zan ba ku dama, wato ku bayyana wa masu kallo kanku da kuma batutuwan da za a yi magana a kansu. Amma kada ku manta, masu kallo da alƙawalan muhawara, a yau shirin na muhawara ya tsallaka jami'a ne, inda za mu fafata kan rayuwar ɗalibai a jami'a. Za mu duba mu gani su waye suke karatu. Wannan batun nan da ake ta cewa ai ɗalibai na yanzu ba sa karatu, to shin menene gaskiyar abin? Sannan kuma idan suna karatu, wani hujja ne ya tabbatar da cewa suna karatu? Na riga na san a yanzu a kowane fanni nawa sun riga sun shirya. Kowace za ta gabatar da kanta kamar yadda al'adar shirin take da kuma manufar da za ta kare, kafin kuma gadan-gadan mu shiga kan wannan shiri namu na muhawara.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To masu kallo, barkanmu da dawowa, inda yanzu kuma kamar yadda na faɗa muku, kai tsaye zan fara da hannun dama na, inda za ta bayyana sunanta da kuma manufar da za ta kare a wannan muhawara. Barka da zuwa.
Sunana Aisha.
Masu kallo za ki kalla ki gaya musu sunan.
Sunana Aisha Kabir. Zan yi supporting ɗin motion ɗin da muna cewa ɗalibai suna karatu.
Kin shirya kenan, kuna karatu?
Muna yi.
Ki ce dictionary ne a kanku.
Muna yi.
To maza maza ki tattara. Yanzu kuma za ku ji wato ɓangare na na hannun hagu, inda ita kuma za ku ji sunanta da kuma batun da za ta kare a yayin wannan fafatawa da za mu yi kai tsaye.
Assalamu alaikum masu kallo, sunana Farida Abubakar, kuma ni zan opposing motion da ke cewa ɗaliban makaranta suna karatu.
Ba sa Ta tabbata kenan kina da hujjojin da zai nuna cewa rabin su 'yan bacci ne.
Ba sa karatu. Akwai.
To masha Allah. A yanzu kai tsaye masu kallo za ku ji kowane fanni da shimfiɗa da tarihi da ma wasu abubuwa wanda a yanzu na riga na san alƙalan muhawara su Al'amin da kuma su Amir, kowa ya shirya da takaddunsa, inda dokoki da ƙa'idojin muhawarar nan insha Allahu za ku ji kowane ɓangare ya fara da kiyayewa tukunna. Bari mu fara da hannun dama na, wato wacce take kare batun cewa ɗalibai suna yin karatu. Shin kafin masu kallo za su so su san wace ce ke, me ya ma sa za ki kare wannan batun, ma'ana ɗan tarihin ki da kuma ɗan abubuwan da ya shafa da dalilin da yasa kike kare wannan batun na cewa ɗalibai suna karatu a jami'a.
To sunana Aisha Kabir, kuma ni ɗaliba ce. Currently ina 400 level yanzu, ina mass comm. Gaskiya muna karatu. Yanayi dai ya canza, ba za ki haɗa da mutanen da ba. Don mu yanzu to yanayin karatu mu ta waya muke yi.
Ki ce Sabon yanayi ya shigar da ku.
Eh, to. Ba za ki ga yanzu ɗaliba ta ɗauka takarda yanzu ta karanta ba. Ƙarya ne. Ƙarya ne, sai dai mu yi komai ta waya. Yawanci komai ta waya muke yi.
Wato hakan yasa saboda ke a shirye kike ki bayyana ra'ayoyinki yasa kika takaita tarihi. Ai ya kamata ki ce an haife ki guri kaza. In fa ta faɗa, kin san makin da su Amir za su bayar. Ta iya yiwuwa a rage miki saboda baki ba da cikakkiyar hujja a wannan fannin ba. To masu kallo, kun ji wato shimfiɗar da Aisha ta fara, inda ta fara da cewa da zafinta ta taho a wannan fili. Kun dai ji cewa ɗalibai wai suna karatu. Bari mu je ga Farida mu ji su kuma a nasu fannin me za ta ce. Farida, barkanki da shigowa muhawara. Fara ba ta mari tukunna. Ina nufin ki fara ba ta amsar wannan magana da ta faɗa cewa ɗalibai suna yin karatu ta intanet. To ke kuma me zaki ce wannan kafin mu je ga ke ma shimfiɗa, wace ce Farida ma tukunna?
To, assalamu alaikum masu kallo, sunana Farida, ni ɗaliba ce. An haife ni a Lagos amma na girma a Abuja. Na yi primary da secondary a Abuja, yanzu kuma ina university kuma a Abuja. Ni 'yar Kebbi ce kuma Bahaushiya.
To amma Farida, me ya ja ra'ayinki kike ganin cewa ɗalibai ga ki kuna cikin makarantar jami'a, yanzu karatunku ba za a iya cewa ma kawai dai 'yan a tafi a tafi ne? Me ya ja ra'ayinki akan haka?
To gaskiya ni dai a ganina ba wani karatu kamar yadda ake yi da. Da za ki ga ɗalibai sun kwashi littafi an je aji ko an je library ana karatu from wani 12 na dare har lokacin asuba ana karatu.
Sosai kuwa ana yi.
Yanzu kuma ba ki gani ana haka. In ma ana yi ɗaɗɗaya ne. Za ga an ce, "Oh, bari in ɗauka wayana yanzun nan ma zan samu ansa, ba sai na je library ba, sai na buɗe littafi na ba." Ko a ce haka nan za a shiga a je a yi jarabawa a fito. Allah na nan ba komai.
Kenan kina ganin cewa ita ta ce kafar sadarwa ita ce ta taimaka wajen ganin cewa yanzu karatu ya zo musu suna yi a ɓoye. Ke kuma kina ganin cewa kafar sadarwa ita ce ta lalata karatun da ba sa ma yin zafi-zafi.
Gaskiya.
To bari mu dawo Aisha. Kin ji wato abin da Farida ta ce, kafar sadarwa ta waya ita tafi komai kwantar da ɗalibai suke kwanciya yanzu, yayin da ke kuma kike cewa a'a, kafar sadarwa ita ce ta sauƙaƙa muku. Shin kuna amfani da wannan wayar ne wajen yin bincike ko kuma mai da hankali wajen karatu? Wajen menene ma amfanin waya ga ɗalibi?
Amfanin lokaci ya canza, ba za ki haɗa lokacin da da yanzu ba. Ai ana tafiya da lokaci ne, kin ga komai da lokaci ake tafiya da. Waya yana da amfani don saboda ko da yaushe waya na hannunka. Yanzu sai ki haka aljihunki, wayanki na aljihunki, ko ba haka ba? Amma littafi ka dinga riƙe shi ne a kanka ko ina. Kai ba kullum jaka za ka dinga yawo da shi ba. Gashi nan kuma akwai yanar gizo-gizo, ko ba haka ba? Kana shiga abunka da ɗan data ɗinka, za ka yi searching komai, ka yi research ɗinka da komai. Kina zaune sai ki, amma littafi sai ka wani ajiye ka, to lokaci ya canza. Waya ta fi sauƙi. Yanzu akwai abin da akwai a waya babu a littafin ma. Za ki samu littafai kusan 20, 10 a wuri ɗaya, amma littafi shi kuma abin nan ƙwaya ɗaya shi kenan abin da yake da shi. To kin gani.
To yanzu Farida, kin ji wato batun da abokiyar karawarki ta nuna cewa ai waya tana da muhimmanci wajen karatu. Ke kuma a naki ɓangaren, me za ki ce wajen cewa waya ita ce ta lalata al'amuran karatun ɗalibai a jami'a? A ganinki waya me ta nakasar a fannin ilimi?
Kamar yanzu yadda ta ce in kana da, akwai yanar gizo, in kana da data kawai za ka shiga ne ka je ka yi searching. In yanzu kuma baka da shi fa, ya za ka yi? Ina za ka sa kanka?
Malam Amir ya ɗauki tambayar.
Kuma yanzu kin ga saboda AI, wato artificial intelligence, za a ce miki ba ma sai na yi amfani da littafi ba, kuma sometimes abin da AI ɗin nan zai gaya miki ba lallai ba ne shine correct answer, ko a ce abin da kike nema gangan. To yanzu dai
Kina ganin cewa waya ita, musamman ma ga ƙaruwar AI ɗin nan, ya ƙara sa ɗalibi in yana bacci ya tashi ƙarfe 8, zai koma ƙarfe 8 zai tafi makaranta, yana da lecture ƙarfe 9. Zai iya yin bacci ma sai 9 saura sannan ya tashi, saboda duk abin da yake yi zai buga a waya kawai ya samu.
Sharp sharp ana yi.
To, masha Kuna gani kenan.
Allah. Gani.
Yanzu Aisha, mu dawo ta ɗaya ɓangaren. Kin ga hujjojin da ta bayar na cewa AI yana ɓata ɗalibi, yana sa ɗalibi ya yi ƙasa. A ganinki, wanne gudunmuwa AI ya bayar a fannin ilimi, musamman a jami'a a yanzu?
Gaskiya AI ta sauwaƙa mana abubuwa da yawa.
Oh, har da ke kenan.
Har da ni. Har da ni, ba ƙarya ba shakka, har da ni. Don saboda yanzu in ban gane abin da lecturer mu ya faɗa ba, AI ina kawai zan shiga, AI ina zai mun bayani dalla dalla da nake so. Ɗaukar lokaci sai in kusa awa 1 ina magana da AI ina. Lecturer ina, ina yake da wannan lokacin da bai da shi, bai ma da lokacin mu, tafiyar shi zai yi. AI kuma gaskiya ya mai da komai very easy ma students sosai sosai. Ko a fannin assignment, ba sai ka je ka ɗauko wani ƙaton littafi ka buɗe kana neman kaza da kaza ba. Ko ka tambaye shi kaza kaza, shi kenan.
To Sauƙin da ya nema muku kenan.
sauƙin da ya mana kenan.
To yanzu mu dawo ta fannin ki Farida. A mutanen da da suke jami'a, idan har aka ba su assignment, hankalinsu gaba ɗaya tafiya yake, mu wuce library, mu wuce library. A ganin ki yanzu, hankalin ɗalibai ina yake tafiya a yayin da aka ba su assignment yanzu? Tunda kina daga cikin waɗanda ke kike ma kare motion ɗin cewa ɗalibai yanzu a jami'a kawai fa a je mu je ne.
To, yanzu dai za ki ga an ba da assignment, ba wanda ya damu, sai Maybe ana dab da za a yi submission, za ki ce bari in je kawai Google in search in nemo, in mishi copy and paste. Bayan kuma in an duba ba kai ka zauna ka yi da kanka ba kamar yadda 'yan da suke yi, za a je library a nemo wannan textbook ɗin, a nemo wancan, a zauna a gyara turancin, a gyara ya zama kai ka yi. Amma yanzu kin ga AI kawai za ka je ne ka ce ga shi abin da nake nema, a fito maka da ansa, ka yi copy
Wani ma sai ka zaɓi kalar blocking ɗin da kake so maka.
Exactly. Kuma kin ga da gwara ka je ka yi da kanka, yadda in ma a aji ne aka tambaye ka questions, ka san yadda za ka ansa. Kin gane?
To yanzu tun da Aisha muna fannin assignment kuma mun taɓo wannan kafa ta AI da kuma shi library. A ganin ki, mu duba ita kanta rayuwar library a yanzu. Ya za ki iya cewa ganin a yanzu ɗalibai fa kina daga cikin masu cewa suna karatu. A yanzu idan kika shiga library a raye yake ko kuma akasin haka?
Library makarantar mu a bushe yake.
Me yasa?
A bushe yake.
Me yasa?
Ba mai zuwa karatu. Gani yanzu yanda yanayi ya canza, kowa gani yake aiki ne in je library in ɗauka littafi in zauna in karanta. Gashi nan a wayana. Tunda yanzu duk littafin da aka yanzu ana converting ɗin shi zuwa ebook. Za ki download abinki, komai na wayanki. Kuma in kika je libraries ɗin ma yanzu akwai wifi. Kin gani? Akwai ma laptops ma da computers ma duk sun saka a wurin. Littattafan ma sai ki ga su uke ɗan suna ƙarami ne ma section ɗinsu ma. Ɗan section aka musu. Amma za ki ga kusan kowane table akwai computer, ga wifi, ga komai. Yanda za ka accessing komanka a yanar gizo.
Masha Allah. To Farida, mu dawo ta fannin ki. Kin ji hujjojin da abokiyar karawarki ta bayyana cewa ai library a yanzu a bushe yake. Shin kina ganin cewa bushewar da ya lalacewar ɗalibai ne yasa ya bushe, ko kuma me dai zaki ce kan wannan bushewa da library yayi? Ko ke a ganin ki a tafi dai a haka?
Gaskiya a ganina, saboda tasowar technology ne library ya bushe yanzu. Da babu su AI ɗin nan da su sauran abubuwa, za na zuwa library, za na zuwa ana karatu, 'cause an san in baka yi ba ne, kai ne za ka shiga matsala. In an zo ta wurin exam ko ta wurin test. Balle yanzu ma saboda internet ɗin nan, kuma kana karatu a waya, kana yi, kana yi, kana sauri, bari in je in shiga TikTok in kallo, bari in je in shiga Snapchat in yi magana da friends ɗina, kin gane?
A haka ma ya ƙara sa ɗalibai sun yi ƙasa kenan. To Aisha, mu dawo ta fannin ki, kin ji dai hujjojin da abokiyar karawarki ta faɗa cewa su social media su ma suna taka muhimmiyar rawa wajen ƙara taɓarɓarewar ɗalibai a yanzu. Shin a ganin ki cewa a lokacin da ɗaliba take karatu a waya, kamar yadda ta faɗa, za ki shiga TikTok ki yi, wa'annan abubuwan a ganin ki ƙara wa ɗaliban ƙarfin gwiwa yake, ko kuma refreshing suke na ƙwaƙwalwa, ko kuma me dai za ki kare kanki a wannan gaba?
Ito yanzu kin ce refreshing ko? Ka ɗan samu, okay, break ɗin nan, hutu to. Yanzu ke yanzu kina karatun awa 1, za ki ci? Dole kina ɗan buƙatar, okay, bari in ɗan samu break ɗin nan, kai, okay, bari in ma wayan magana. Amma kana ɗan samun break ɗin nan ka koma. Ka koma. Ba wai za ka tsaya ba ne ya ɗauke ma hankali, ka san me kake. Yana da kyau dai mutum yana karatu ko huta, ka ɗan ba ƙwaƙwalwa ka ɗan Hutu, yauwa, ƙwaƙwalwa ka hutu.
hutu. To, mu dawo kan mu'amala tsakanin ƙawa da ƙawa. A da, a yadda na sani a jami'a, idan har baki ga ƙawarki ba, a ina za ki gano ta? A library. A yanzu, a ganinki, ita kanta 'yan jami'an yanzu, ina suke nufa ƙawaye a jami'a? Saboda yawanci idan kika shiga jami'a za ki ga mutane tsilli-tsilli. Hakan yana nuna maganar ki na tabbatar da cewa ba sa karatun ne ko kuma ba su damu da karatun ba yanzu?
Gaskiya yanzu ma ba za ki ce ana zuwa makaranta da ake zuwa a da. Yanzu ke za ki je lectures, ƙawarki tana can tana bacci, ba ta damu da zuwa school ba.
Saboda me? Saboda ya yi ƙasa karatun.
Ya yi ƙasa. Ko za ta ce ba sai na je ba, ƙawata ta je, in ya so in ta dawo sai mu yi tare. Amma ba za ku yi ba. Kawai dai ta faɗa ne.
To Aisha, me za ki kare kanki ganin cewa mu'amalar ƙawaye a cikin makaranta? Kin ji ita Farida ta ce mu'amalar ƙawaye ma a cikin makaranta shi ma kanshi yana ƙara nuna cewa kawai dai yanzu karatun a yi shi ne ba wai a wannan ba. Shin a da yadda na sani ƙawa takan damu in bata ga ƙawarta a lecturing ba, takan damu idan ta shigo makaranta ƙawarta ce abu na farko da za ta fara kira. Ke a ganin ki yanzu wannan mu'amalar karatu ne yasa yayi ƙasa ko Ko kuma me?
Gaskiya ba mu'amalan karatun ba ne, tunda yanzu ma in za ka karatu da ƙawarka, kiranta kake a waya. Ko in je WhatsApp in ce ke me kaza kaza, haka za mu gama karatu. Muna yi, muna yi, amma kawai dai a bar shi da ka haɗa shi da karatun da bata zo makarantar ba, shi kenan.
Ke da kika zo makarantar sai ki
Eh, sai mu yi mana shi kenan.
To yanzu Farida, kafin mu je ga hutun ɗan rabin lokaci, bari mu dawo maganganun da ake ta cewa yanayin wannan hada-hadar da ake yi a jami'a sukan ɗauke ɗalibai daga karatun da suke yi. Kina ganin shi ma yana daga hanyoyin da ya sa ɗalibai a yanzu suke kamar ruwan sanyi a jami'a?
Gaskiya a ganina yana kawo disadvantage shi ma dai da gaske. Yanzu za a ce class, za a fara class 9 a.m., ƙawarki ta zo ta ce miki, "Dala zo ki raka ni in printing, dala zo ki raka ni in je can." Kafin ku je wurin printing, ana tafiya ana labari, ba za ku san an ma kai 9:20 ba ko 9:30 kafin ku kai wurin printing. Kuma definitely akwai mutane da yawa a wurin printing. Normal ne wannan a university. To kafin ka gama printing ka kuma koma aji, by the time za ka koma ai an gama rabin rabin lecture. Abin da ake samu kaɗan ne.
Kuma sai ki ga ita yarinya ko a jikinta.
Ko a jikinta.
To Aisha, me za ki ce kan wannan batu? Kina ganin ƙawaye idan suka tafi printing, kin ji da yadda Farida ta ce suna tafi a hanya suna hira, a je gurin printing a samu lokaci. Kina ganin ko dai tafiya suke suna karatu, in suka je can shi ma still zama za su
Karatu suke ba. Ba karatu suke ba.
Me suke yi?
To yanzu yadda ta faɗa, zai iya yiwuwa a ce presentation za su je su yi printing. Sun bar aji, yanzu mutane na presenting, kafin su je su dawo a ce kansu lokacin su bai kai. Kuma suna tafiya suna magana, "Okay, to ke me za ki ce, me za ki kawo, me ya za a yi?" Zai iya yiwuwa maganar da suke yi.
Kuma zai iya yiwuwa ma ita ƙawar ta fi ƙawar sanin abu.
Yawwa, kafin nan Lokacin nan za su iya ɗauka, to gaya min me kika sani, kaza da kaza, haka ya kamata ki, haka ya kamata ki.
Ita tana ƙara. To yanzu kai tsaye, tun da kin ji ta ce ta kawo motion ɗin presentation, present wayewa, kina ganin ma presentation da ɗalibai suke yi na yanzu da na baya, ya za ki kwatanta shi?
Na yanzu gaskiya da na baya, na yanzu za ga za a miki grouping kusan mutane biyar zuwa 10 a group ɗaya. Biyar ɗin nan su za su yi aiki, sauran kuma ba su damu ba. Akwai wanda za su mana aiki, ba kuma ba sai na yi kuma ba, kawai a sa mun sunana da ID number na. In an zo za a yi submitting, ka zo ka yi making sure yana nan, duk da baka yi aiki ba. Kin kuma da kowa zai zo, in ma za a yi, za a sa date ne a je school yau mu yi maganar presentation mu, a yi
A ɗan tattauna.
A ɗan tattauna, a haɗa kai, a samo ideas, kin gane? Amma yanzu a gida kawai za ku yi searching ne.
Sai dai a haɗa kawo a WhatsApp.
Ma su biyar ɗin su za su yi contributing, 'yan baya kawai dai a sa musu sunan su ne da aiki nasu kenan.
To yanzu kin ji Farida, kin ji maganar da Farida ta yi. Aisha, shin kin ji ta ce grouping assignment wawa, kina ganin cewa a yanzu ɗalibai har yanzu suna nan akan bakansu na cewa a da dai yadda alƙalan muhawara da masu kallo suka sani, takanas ma ɗalibai za su tafi makaranta ba wai lecture ne zai kai su ba, za su je su yi group discussion ne, za su je su zauna a tattauna ne. Kina ganin cewa har yanzu ɗalibai kuna nan kuna kan wannan al'adar taku?
Ana yi, ana yi, amma ba sosai ba, ya ragu. Yadda zan ce miki ba sosai ba, yawanci ana yi ta waya. Sai mu haɗu group, group call, sai a yi ta waya.
Sai a haɗa
Ai sauƙi ake nema. Yanzu a ce kana da nika, sai ka taso daga makaranta, ba ma lecture, sai ka zo musamman don group discussion. Kika duba ai komai rayuwar sauƙi.
Kina ganin cewa ku yanzu rayuwar sauƙi, karatu da sauƙi kuke yi.
Eh, rayuwar Eh, kuma ana karatu kuma da sauƙi.
To masu kallo, kun dai ji yadda muke ta fafatawa da wato waɗannan zaratan ɗalibai na jami'a, inda kowacce su take tabbatar da manufarsu na cewa wato a hannun Haguna Farida tana kare batun cewa ɗalibai a yanzu fa a da ne aka yi karatu, yanzu kawai suna yi ne. Yayin da ita Aisha a hannun dama na take kare batun cewa ai har yanzu ɗalibai suna wahala kuma suna karatu kuma suna shan wahala a karatu, sai dai zamani ne da ya ɗan sassauya musu abubuwan ya kawo musu su a lokaci. To ni Hafsat Ibrahim nake cewa bari mu ɗan tsahirta mu ba wa alƙalan muhawara da masu kallo wato damar su fara irga mana lokacin kafin mu je mu dawo.
Labarina cike yake da ban tausayi. Labarina cike yake da ban al'ajabi. Labarina cike yake da ƙalubale. Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙunci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna tare da ni Hafsat Ibrahim, inda nake fafatawa a wannan zaure nawa na muhawara. Kuma a yau muna duba batun motion ɗin na cewa ɗalibai a jami'a ba sa karatu, yayin da wasu kuma suke cewa a'a, ai suna karatu. Ciki kuwa Farida tana kare batun cewa a jami'a ba sa yin karatu ba don komai ba saboda yanzu sauye-sauye da aka kawo ya tabbatar da cewa suna yin karatu, amma kuma ba ta hanyar da ake tafiya daidai ba. Yayin da ita kuma Aisha a hannun dama na take duba cewa ai sauye-sauyen da aka kawo shi ya ma taimaka musu wajen tabbatar da cewa ai suna karatu. Na san masu kallo da alƙalan muhawara suna zaune domin su ga yaya wannan dambarwa ta muhawarar mu za ta ɗora, inda kai tsaye za mu fara da Aisha kafin mu tafi. Idan kika yi duba cewa rayuwar makaranta rayuwa ce da a wajen ɗalibi yakan ɗauki awanninsa na rana ya raba su, ya ware wasu lokutan ya ce waɗannan na makaranta ne, wasu lokutan ya ware kamar yadda kika faɗa ana refreshment, ana komai. Idan aka yi hutu a makaranta, kafin ma mu je ga batun hutun, yaya za ki kalli karatowar exam da yanayin ɗalibai na yanzu? Idan exam ya karato, me ɗalibai ma suke yi a yanzu?
In exam ya karato, mu yanzu yadda muke a makarantar mu, zan ba da example da kaina. Muna da akwai platform ɗin da muke da shi. Gaba ɗaya notes ɗinmu na semester ɗin gaba ɗaya ake turawa a wuri ɗaya. To kin ga kafin ma exam ya zo za ka fara karatu. Sai dai wanda bai ga dama ba. Amma mu yadda muke karatu muke fara yi. To kin ga sauƙi inda sauƙi ya samu kenan. In za ki haɗa da karatun da, sai ka je ka siya kaza, handout, ka siya kaza, ka siya kaza.
Ma baka da shi sai lokacin exam ka siya.
To mu kin ga tun kafin a yi resuming ko tun week 1 za a turo da notes in week 12 gaba ɗaya an gama haɗa mana a wuri ɗaya.
Kenan kuna amfani da course outline sai ku nemo me za ku
Sai mu nemo me za mu yi karatu. To kin ga yadda karatu ya sauƙi kenan.
Bari mu dawo Farida a naki ɓangaren. Kin ji wani tsokaci da ita Aisha ta yi, ta bayyana cewa ai kafin ma lokacin karatu kin ga su suke shiryawa. Kin ga kafin ma malami ya zo su sun riga sun shirya komai da komai. Me za ki ce kan wannan? Mu dawo kare batun da take cewa me ɗalibi yake yi idan lokacin exam ya zo a ganin ki?
Gaskiya lokacin exam, in kana so ka yi karatu ne za ka yi karatu. Ya kamar yanzu zan ce zan yi karatun wannan course ɗin for 1 hour. In nayi na 1 hour nan, sauran hours ɗin zan yi amfani da wayana in duba notes ɗin da aka sa a cikin platform ɗin kamar yadda ta ce. Amma kana amfani da wayan nan, wani abu zai ce maka bari in ɗan je in kallo kaɗan in dawo, bari in ɗan je in wannan in dawo. Har lokacin daga dare ma yayi, kuma ba kowa ya iya karatun dare ba. Ba kowa ya iya karatun dare ba.
Kina ganin kenan yanzu ɗalibai ma karatun dare ba sa yi?
Da ƙyar za ki ga ana karatun dare. Ni kamar ni ban iya karatun dare.
To Aisha, kin ji garin tone-tone Farida ta tono kanta. Kin san dama shi a koda yaushe taken muhawara shine tono abin da wani zai gani har alƙalan muhawara su yi amfani da shi. Kin ji cewa yanzu ɗalibai ba sa yin karatun dare. Ke da kike kare cewa ɗalibai yanzu suna karatu, me za ki kare kanku ganin cewa ɗalibai, shin kuna karatun daren ko ba kwa yi?
Ni dai gaskiya ina yi. Ban iya karatu da rana ba. Dan na fara karatu da rana, abu kaɗan yana ɗauke min hankali. To kin ga dare ne, dare kowa na bacci, to ya fi daɗin karatu. To kin ga yanda yanzu generation ɗin yanzu kuma yanzu yara yanzu ba ma bacci da wuri. Ba ma bacci da wuri. To karatu ya fi sauƙi da daddare. Dan ba wanda zai, kusan kowa ya kwanta, ba wani aiki, ba zo ki yi kaza, ko ga wannan ya zo ko kaza. Kowa na bacci. To hankalinka ya fi kwanciya kuma daren shuru, to ya fi daɗin karatu. Ni dai gaskiya na fi karatu da daddare. Ban taɓa karatu da rana ko da safe. Da daddare nake karatu.
To Farida, mu dawo a fannin ki gabaki ɗaya. Kin ji ta kare batun yara suna karatun dare suna komai. To mu yi duba da a da ɗaliban da an san su suna yin hadda. Sai ki ga ma ɗalibi bai san me yake karantawa ba, bai ma taɓa understanding ɗin, ina nufin bai ma taɓa fahimtar me malamin yake yi ba. Sai lokacin exam kawai zai ɗauki handout ya haddace from A to Z kuma ya je ya wannan. Ke a yanzu me za ki ce batun hadda da ɗalibai ke yi a da da kuma yanzu?
An fi hadda da gaskiya. Za a zauna a karance handouts duka kafin a day to exam, za ki rasa yadda ake yi. Amma yanzu wani ma zai ce miki sai na je makaranta zan yi karatu, ana saura 20 minutes ko 10 minutes a fara exam, za a ce miki zan yi karatu ba komai sai na je makaranta, bayan kuma kana da lokaci a gida ka zauna ka yi karatu a ranka, ka ma yi haddan ka riƙe da kyau. Amma sai an bari an zo makaranta, to za a ce bari ɗan je masallaci in karatu kaɗan.
Wato masallaci ake zuwa a yi karatu.
Daga nan kuma sai a yi bacci.
To Aisha, mu dawo. Kin ji Farida ta ce ai hadda ma kaza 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 kaza. Me za ki ce kan hadda? Ko ke ma ke kina hadda? Tunda kin ji ta ce ita fa ba ta haddan ma. Saboda ta san yanzu komai mai sauƙi ne, za ta iya zuwa masallaci. Kike zuwa ki kwanta ko?
A'a.
Sai Amir sun ɗauka. To yanzu me za ki iya cewa kan batun hadda da ɗalibai suke yi na da da kuma na yanzu?
Ba za ki haɗa haddan da da yanzu ba gaskiya. To kin ga yanzu dai yawanci, bari in kawo miki misali. Mu yanzu muna online classes. Bayani za a mana dindindin, amma kin ga karatun da sai ku ga kusan ku 100 a class. Lecturer na muku bayani, ta yaya za ku gane? To mu kun ga wannan za ka dawo ka ji, za ka dawo ka ji. Ni yanzu yanda nake karatu, ba komai irin ina ganin wani abu, okay, to na tuna ya faɗa kaza kaza a class. Me amfanin hadda in kai understanding ɗin shi? To kin ga abin da ya bambanta karatun da da yanzu kenan.
To, kin ji yanzu muna magana akan mu duba yanzu mu ɗauko kacokan yanayin question na exam da ake yi. A da na riga na san kamar yadda alƙalan muhawara suka tsara tambayoyin. A da kafin ɗalibai su zo exam sukan duba past question paper na baya saboda ya guiding ɗinsu zuwa yanzu abin da za su yi. Shin yanzu ɗalibai, tunda yanzu kina daga waɗanda ke ganin cewa ɗalibai yanzu ba su ɗaukar wa kansu wahala, bare su wahalar da kansu wajen karatu. Shin har yanzu ba su yin, ko kuma har yanzu dai suna yin amma shi ma shaka tafi ne?
A kin san yanzu past question yana da matsala. Zai yiwu an ba ku past question kun samu, amma ba shi zai fito a exam ɗinku ba. To ba za ka yi depending ka ce ko past questions kawai zan karanta ba.
Kun waye kenan. Kun waye, kun daina duba shi.
Ka ɗan koma ka karanta notes, ka karanta lecture jottings ɗin da ka yi a lectures. Ba kawai za ka ce past question za ka karanta. In ba haka ba za ka je ka ga abin da bai kamata ba.
Kuma ka ɗauki kamata.
Ka rasa inda za ka sa kanka.
To, Aisha, mu dawo fannin, kin ji abin da ta ce past question paper a yanzu ɗalibai fa ba kwa dubawa saboda yanzu kansu ya waye. To ke kina daga cikin wanda kike ganin cewa a'a, har yanzu dai kuna ɗan duddubawa ne ko kuma?
Muna dubawa sosai. Domin ni kan lokacin na ce zan fara siyarwa, dan yadda makarantar mu suke amfani da shi, muna dubawa sosai gaskiya. Dan zan tuna last semester, gaba ɗaya kusan komai ya ɗauka mana ya saka mana a wurin. To kana zuwa kaman kawai ka buɗe notes ne, kana ƙara rubutawa. To mu dai gaskiya muna karanta past questions. Dan in za ka ga za ka shiga jami'a ma sai a ce ka riƙe past questions, dan me yana da amfani.
Yana da amfani gaskiya sosai. To, bari mu tafi kan wato batun da tunda yanzu mun gama maganar past Q, mu dawo kan yanayin yadda exam ɗin ake tsara su. Kina ganin cewa yanayin yadda ake tsara exam, kin ji dai yadda ta ce wani exam, wani question ɗin ma kana gani zaka ga cewa ai the same question ne da na 'yan shekara kaza, shekara kaza. Shin ba kya ganin cewa su kansu malaman suna daga cikin wanda suka taka muhimmiyar rawa wajen ganin ɗalibai yanzu fa sun kwanta, sun daina wannan hoɓɓasa na yin karatu faka-faka?
Malaman gaskiya su ma akwai nasu, suna da nasu Eh.
gudunmuwar kenan.
As lecturer, kana so ka sa ɗalibanka su ji sauƙin exam ɗinka, yadda kowa zai samu ya wuce. Amma ba kullum ba ne za ka ce bari in kawo musu past questions kawai, ban son sha wahala printing ko sha wahalan typing sabon questions. A ɗan yi mixing da abin da suka yi su a nasu year ɗin, sai a haɗa da na past questions ɗin. In ya so kowa a je duk wanda za a iya answering, a yi answering.
Dan kin san akwai ma malaman da an san ma repetition question suke yi. Don wasu ɗaliban ma za ki ga sun ce ai suna fitowa sun ce ta shekarar Yawwa, ba komai.
Zan yi karatu wannan past questions to ba komai.
To, mu dawo Aisha. Tunda na ji ke ma kina daga cikin waɗanda kika ce past Q yana taka muhimmiyar rawa wajen ƙara wa ɗalibi hazaƙa wajen yin karatu. Yayin da ita kuma take cewa malaman ma suna daga cikin waɗanda suke taka muhimmiyar rawa ganin cewa ɗalibi yanzu ya ɗauki komai da sauƙi. Tunda shi ma malami baya zuwa da sabon abu, musamman a question ɗin shi. Akwai malaman da already an riga an san cewa wannan malamin ai a wannan shekarar ya ɗauko ta 2000 kaza, to a wannan shekarar zai ɗauko ta 2000 kaza. Kina ganin wannan abun ƙara wa ɗalibi hazaƙa wajen ya tuna baya ko kuma menene?
Ita ne kika ce tuna baya haka. Kuma kin ga ko da yaushe, ba ko da yaushe ba ne ake repeating past questions ɗin. Yawanci past questions ɗin ma suna juya questions ɗin. Kawai dai wannan zaka ga, okay, na tuna na ga irin wannan question ɗin, Turancin, na ga irin wannan a wancan.
Suna canza turancin.
Shine bambancin. Amma ba wai suna ɗaukowa ba ne, okay, kawai su yi print ɗin shi gaba ɗaya su kawo maka yadda ka gan shi a wancan ka gan shi a nan, a'a, ba haka ba ne. Kuma yawanci ba ko ya kiga kowane shekara ana ɗan canza wani abu a course ɗin. Ba abin da ka gani a last year ba ne shine za ka gani a this year. Tun kin ga ko da yaushe lokaci na canzawa. Ana sabon curriculum, ana kaza, ana kaza. To ba komai ba ne za ka ce okay, this year da last year abu ɗaya ne. A'a, ba sa haka.
Oh, yanzu kina ganin cewa course ma ana canza course outline?
Eh, ana canzawa sosai. Sosai ana canzawa.
To, bari mu dawo Farida. Kina ganin yanzu a motion ɗin da ta bayar, ta ce ai su ɗaliban ma a yanzu za ki iya samun a 2003 da ya wuce an yi wannan course ɗin. A yanzu 2004 sai ki samu an canza course. A ganin ki cewa wannan abun yana sa ɗalibi, kamar yadda ta faɗa, ya ƙara himma na ganin cewa wannan abu ban san me zai faru ba, ko kuma yana ƙara sa ɗalibi gwiwarsa ta yi sanyin cewa ba fa lallai a ƙara maimaita wannan course ɗin ba, bari in rabu da shi kawai. Ya kike ganin abin, ta wace fuska za ki kalle shi?
Ita yanzu dai tana da gaskiya akan ana yawan canza curriculum. Ba lallai ba ne za ka ga abin da ka gani a wannan, ko da course ɗaya ne, ba lallai ba ne za ka ga points, topics ɗaya ne a naku curriculum ɗin ba, an canza. Amma gaskiya shi ma yana contributing to ɗalibi ya zama ya basar kawai, ba zan iya stressing kaina ba.
ɗalibi
Kawai zai ce duk yadda ma curriculum ɗin ya fito haka nan za mu yi, ba komai.
Ba komai kawai. Bare kuma ya ce zai ringa bibiya abin da ya wuce a baya, bare kuma a tafi. Bari mu dawo, kin ji batun da ta ce cewa wannan abu yana sa ɗalibi ma ya baya. Kina ganin cewa a yanzu ku ɗalibai na jami'a, a da yadda na sani ɗalibai da masu kallo sun riga sun san cewa don kin gama kina wannan course ɗin, idan wata ta gama da shekara 2, shekara 3 haka, kikan bibiye ta kiga cewa me ta sani a lokacin su. Kin ga ina nufin kuna waiwayan baya, ko kuma kawai kuna tafiya ne kamar yadda ta faɗa ta ba kwa stressing kanku? Me za ki ce kan wannan batun?
Ba haka ba ne. Don sunan shi, ni akwai lokacin da Allah ya sa na samu carry over. Na samu, kuma sai kuma na tuna da abin da aka koya min a baya. Sai na zo kuma ina karatu da wayannan set ɗin, sai na ga a'a, abubuwan daban-daban ne fa. Don saboda ma in kika duba lecturers ɗin ma canza su ake. Bayan da za a ce lecturer da ya koyar da wancan set ɗin shi zai koyar da wayannan.
Zaki ga yawancin tunaninsu daban, turancinsu daban, da suke koyar da komai daban-daban ne.
Method ɗin kowanne daban.
Eh, komai Method ɗin daban-daban ne. Sai ki ga abu ɗaya ake koyarwa, amma kuma yanda suke kallon abun daban ne.
Kowane malami da procedure
Yauwa, kowane malami da yanda yake iya procedure ɗin shi, da yanda yake kallon abu. Da kuma yanda zai presenting ma student ɗin shi.
Student ɗin shi. To yanzu Farida, a naki hangen, yanzu Farida, kin ji kamar yadda abokiyar fafatawar ki ta nuna cewa ai malaman, canja salon malamai da ake yi, shi kan shi a ganin ki, kin ga yanzu yadda ta bada misali, ina so ki amfani da misalin ta wajen yi mata hukunci. Kin gane? Ita yanzu da ta koma a baya, sai da ta dawo 'yan bayanta, sai ta same su cewa yanayinsu da nasu da suka wuce ba ɗaya bane ba. A ganin ki wannan koma baya ya bawa ɗalibi ko kuma ƙarfi zai ƙara bashi, tunda dai zai ga cewa na san abin nan, na dawo kuma na ji ba abin nan bane? Ba kiya ganin cewa zai iya confusing ɗalibi, wanda har hakan zai iya janyo ya ce ke ba zan matsa wa kaina ba?
Zai yi confusing mutum gaskiya, don ka riga ka yi, ka kuma dawo kana ƙara yi, za ka ga abin daban. Kanka zai juya, kanka zai ce anya, anya kuwa. Za ki tunani ki ce kai, gaskiya ba zan iya abin nan ba, ko ka ce kai, yanzu fa it's even harder than it was before. 'Cause ka yi, kawai Allah ya kaddara baka samu ka wuce ba ne. Yanzu kuma daga dawo kana yi da waɗannan sabon sets ɗin, ka ga cewa gaskiya kai ba shi ka koya ba, kuma ka ga daban.
To masha Allahu. Farida, kin ji mai bayanin da Farida.
Aisha dai.
Oh, sorry, na canza miki suna again. To, Aisha, kin ji bayanin da Farida ta yi. Yadda kika yi magana ta tashi ta kare manufarta. Mu tafi kai tsaye tunda yanzu muna kan gabar exam. A da idan exam ta haɗe wa ɗalibi guda biyu a kansa lokaci guda, wani zaki samu zai exam guda uku a lokaci ɗaya. Yanzu yaya batun timetable ɗin kuma ta 'yan jami'a take? Akan haɗe muku wannan kuma a muku kuna da course guda uku a lokaci guda, kuma kowanne main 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 topic ɗin ku, main main course ɗin da dole sai kayi nan, kayi nan, kayi nan. Da wani ɗalibin sai ki same shi a lokaci guda yana fitowa daga 2 to 4, ya tafi 4 to 3, daga 4 to 3 ya yi 5 to 6. Kin ga babu wani interval. Wani ma kuma wani malamin zaki ga shine zai raka shi zuwa wani hall ɗin, ba don kuma ba saboda abin ya harhaɗe mishi. Shin a jami'a yaya a yanzu, yaya kuke fuskantar irin wannan? Mu je ma batun me zaki kare dangane da timetable ɗinku ta exam ta da da kuma ta yanzu?
To kin ga na da gaskiya sun yi karatun wahala a da. Mu kuma karatun yanzu za ki ga yawanci gaskiya ana ba da wannan space ɗin nan.
Ana ba da interval.
Ana ba da interval. Za ka iya zuwa da safe, za ka zo ƙarfe 9, ka yi exam ɗin, okay, 9 to 11. Sai a ɗan baka break ɗin ɗan minti 30 ko awa 1. To cikin break ɗin awa 1 ko minti 30, za ka ɗan samu ka ci abinci, sai ka ɗan karanta course ɗin da kake da shi. Kana da dai break. Zai iya kana da courses guda uku, amma kana da interval ɗin minti 30, awa 1. Mu gaskiya mu yanzu awa ɗaya ma ake ba.
Yanzu Farida, idan kika yi duba kan, wato mu tafi kai tsaye kan me muke magana?
Timetable.
Eh, wa timetable. Interval.
Bismillah. To yanzu kina ganin cewa interval da ake bawa ɗalibai na exam, kamar yadda ta faɗa, yana taimaka musu wajen ƙwaƙwalwarsu su yi refreshing. Me za ki ce, wannan taimakawa ɗalibai yake ko kuma shi ne ma yake sa in kika ga cewa ina da exam saura kwanaki 3, a maimakon kwanaki 3 ki dage ki ta karatu ɗin nan, sai ki ce a'a, bari ne wasu uzurorin kan ko kuma wani abu? Ya za dai ki fassara wannan abu?
Yanzu za ki ga in an fito da timetable, zai ga an zauna an ce miki to okay, yau ina da paper ɗaya, gobe ina da biyu, by this time, by this time. To let's say first paper ka ranar Monday, za ka ce Sunday zan yi karatun paper Monday. Monday in ka koma gida, ba ya kamata ka yi karatun na the next day ba, tun da paper biyu kake da. Za a ce miki a'a, sai gobe zan fara karatun duka papers. Za a ce okay, tun da paper na na safe ƙarfe 9 ne, in na yi karatu daga ƙarfe, maybe let's say ƙarfe 10 na dare har ƙarfe 11, na gama da wannan, sai in na paper na na biyu daga 11 zuwa 12 na kwanta na yi bacci.
To Aisha, kin ji wannan ita yadda ta tsara abin. Kina ganin cewa wannan hanyar taku sauƙi ta zo muku ko kuma gabaki ɗaya? Yaya dai zaki kalli tsarin yanayin yadda Ɗalibai kuke bawa interval ɗin muhimmanci? Kwanakin da ake rage muku karatu kuke samun dama ku yi, ko kuma kamar yadda ta faɗa, kawai kuna yin bacci ne ku ga sai kamar 11 na yi karatu in wuce wurin?
A ni gaskiya a'a, ba haka ba. To kin ga timetable ma zai fito sati 2 kafin exam. To in timetable ya fito, kana da wayo ba sai ka fara karatun nan ba kafin.
Ki ce dai har yanzu ana nan akan batun timetable na fitowa za a ce kowa hisabinsa ya tsaya.
Sai ka fara karatu. Daga timetable ɗin nan na fitowa, okay, ina da kaza ranar Monday, a ce kana da kaza, shi za ka fara karantawa. Ko ba haka ba? In kuma ka ga a rana ɗaya kana da exam kusan guda uku, sai ka ɗauke shi, sai ka emphasizing on it karatu. Tun da abin da ya sa timetable ke fitowa da wuri, don kai karatu da wuri ne.
A da ma yadda na sani sai draft ta fito sannan kuma original. Har yanzu haka abin yake?
Amma lokaci ɗaya suke fito da timetable ɗin. Kar dan ka a maka wasa da hankali ka san me kake da sai dai a ce an samu matsala ne sai a canza, amma ma za su faɗa da wuri ko za a baka time. A ce okay, za a canza timetable kaza da kaza, amma ba za a canza timetable sati ɗaya zuwa exam ba, don ka samu ka shirya da wuri.
Yanzu Farida, mu duba batun yanayin yadda ake karatu a Najeriya. Akan ɗauki shekara ɗaya a semester. Kina ganin wannan abun shi ma yana daga cikin abin da suka saka? Aƙalla kin ga za a rubuta an aka cire mid semester, a cire waye, a cire waye. Za dai a ƙa'ida dai za a ce mutum from section daga shekara kaza, daga wata kaza zuwa wata kaza semester zai ƙare. To wannan wajen, wannan tsarin da ake, kina ganin cewa shi kanshi tsawon da ake ja yana ƙara sa ɗalibai su ƙara yin ruwan sanyi ne, ko kuma shi kanshi ɗalibai ma yana ƙara sawa ku ji kai wannan abu ya ishe ni, na zo yau, na zo gobe, na zo jibi?
Yana sawa a yi sanyi gaskiya. Zai yiwu in an fara semester za ka ce bari dai kawai in yi ƙoƙari ina zuwa. Za ka zo 1 week, 2 weeks, 3 weeks, za ka ce na gaji da zuwa, ba zan ƙara zuwa ba, sai maybe an ce za a yi test yau ko za a yi presentation yau, ko in baka zo ba yau attendance, lecturer ya ce in baka class ba za a maka attendance ba, haka haka. To gaskiya dogon dogon zangon zuwa makaranta da karatu gaskiya yana ɗan rage
morale ɗalibi, karsashin karatu.
Gaskiya.
Aisha, kin ji me ta ce, dogon yawan zuwa makaranta yana sa ɗalibi ya gaji, ya ga ya ji ya je. Me zaki kare kanki ganin cewa ai zuwa makaranta ma shine ilimi? Zaki ce dan ganin cewa ɗalibi zuwa makaranta ma a yadda dai muka sani hazaƙa yake ƙarawa, amma kin ji ita kuma da nata sabon salon wanda take fatan alƙalan muhawara su yi duba kan point ɗin da ta bayar na cewa yawan zuwa ma yana sa ɗalibai su gaji da zuwa makaranta. Me zaki kare kanki?
To ita yanzu kin ga maganar da take, maganar yanzu muke. To ita yanzu kin ga yanzu a ce yanzu kana lectures Monday to Friday. Ake gani kusan 40% of lectures ɗin online lectures ne. To 40%, let's say Monday ko Tuesday ko Wednesday ko Thursday baka je makaranta ba, to ina za ka gaji? Kin gane? Ina za ka gaji?
To
amma kin san online ɗin nan shi ma ba wai lalle ba ne za ka koya abu a nan.
To, Hajiya Farida.
Shi ne yanzu ma saboda tsaban komai na kan technology, yanzu aka baka littafi aka ce ka karanta a haka, concentration ka will not be yadda ya kamata. Saboda ka saba yin komai online, karatu online, class online, notes online.
To masu kallo da alƙalan muhawara, kamar ko da yaushe zauren nawa yakan ɗauki zafi, to a yanzu ma ya ɗauki zafi. Me za ki ce tunda kin ga ta ce ita wannan ma lalata ɗalibai yake yi, tunda komai an mai da kai online, in an baka littafi ma ba lallai ka iya karatu ba? Shin me za ki ce a nan wajen?
To bari in kawo nawa. Kin ga yanzu sai sa ake bambanta, akwai online class, akwai physical class. Gidan kar mutum ya yi laushi ya dinga, okay, komai ta waya da ta waya zan dinga, ka zo makaranta a ganka kai attendance. To kin ga ma kika duba sauran courses ɗin, me yanzu su medicine da su engineering dole ka je makaranta. Ba da zaka ce zaka koyi abu ta waya. Profession ɗin wata profession ce wanda dole sai ka je irin ka yi physical abubuwa, kin gane? Ka yi su attendance, Su practical, yawwa, su practical su waye.
Ka yi theory.
To kin yanzu mu ɓannin mu ta su English, mass comm ma, za ku iya abun ku ta waya. Ai ba kowane abu ne online, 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 online ba. Shi daɗin karatu kenan is diverse.
Za ka yi zaɓi ina za ka iya bi kai da kanka ɗalibi, tunda yanzu ku komai kun kawo shi a sauƙaƙe.
Eh, za ka yi
To yanzu Farida, kai tsaye tunda kin ji ta kare motion ɗin da kika bayar, Yanzu mu duba fuskar yaya ɗalibai suke karɓar sakamakon exam. A da idan aka ce saura gobe za ta fashe, a ringa daga gobe ne, daga gobe ne. Shin yanzu me za ki iya cewa kan wannan? Kuna ɗar ne ko kuma oho, in ta zo fine, in bata zo ba, ya dai abin yake ta fannin?
Kowa da yadda yake ɗaukar exam. Akwai wanda za su ce miki kai, exam ya kusa, kullum ana tunani exam, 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 gobe za a fara exam. Akwai wanda kuma gaskiya ba su damu ba. In ya zo ya zo, ko ka yi karatu ko ba ka yi ba, haka za ka shiga hall. Because ka san in ma ba ka yi karatu ba, lallai za ka samu wanda zai iya baka amsa.
A wannan haka ne, ba zan yi musu.
To, ka san za ka samu wanda zai baka amsa, so wannan ma sometimes yana sa hankalin mutum ya ɗan kwanta.
Amma kuma dukan ku kun haɗa baki a nan wajen. Me yasa kuka ce haka? Ta yaya kake samun wanda zai baka amsa, kai da gaba ɗaya akwai security, akwai me ta
No, amma ba kowa ake sawa security ba. Kin ga mu ba a sa security. Daga ku sai lecturer ko maybe assistant in department ɗin, amma ba security.
Babu security, babu wannan individual, babu CCTV camera ba.
Kuma inda yadda ake zama, space ɗin ba wai nisa ne da shi ba. To za ka ɗan samu ka ɗan yi magana yadda na gefen ka zai ɗan ji me kake cewa. A ɗan taimakawa juna.
Ka ce ya za ki duba batun taimakekeniya da ta kawo?
To, a yanzu dai yanayi gaskiya ya canza ne. To kin ga yanzu in dai maganar taimako ne, ba sai kin gama da naki zaki taimaka wani ba. Yanzu a ce an jero ku kusan question kusan shida, sai wani ya faɗi, ai ko kallon ki ba za ki, ko kallon shi ba za ki ba. Sai kin gama naki, ga lokaci. Yanzu 2 units course yanzu za a iya ba ku awa 1 da minti 30, sai a sako muku da question kusan guda biyar. Ta yaya za ki fara taimakon wani? Ba sai kin gama da naki ba? A cikin hargitsi ma sai ki bashi abin da bai ma kamata ba. To sai ka gama da naka tukunna kafin kai na wani.
To, Farida, mu dawo, tunda kin ji ta ce ai ba batun taimakekeniya saboda kowa yana ta hisabinsa, yana ta so ya ga ya tsira da hisabinsa. Mu tafi kan bayan shi kuma kafe result ɗin. Yaya ɗalibai yanzu kuke karɓar sakamakon exam? Yana ƙara muku karsashi ne ko kuma shi yake lafa-lafa?
Akwai wanda suka damu da result gaskiya. Za ga maybe an samu C, a ce kai gaskiya lecturer nan bai kyauta mun ba. Akwai wanda kuma in ma F9 suka jera, a ce ba damuwa, zan zo in yi summer, ba komai. Don tsawon ba su damu da makaranta ba sosai, kin gane? To
kuma sun ɗauki abin so easy. Amma kuma wa'annan idan kika duba ɗalibai, idan aka ce kashi 100, kashi nawa zaki ce suna da wannan, 50 ko 30 ko 70?
Gaskiya 30 zan ce.
30 zaki ce? A to shikenan. Kin ga tun a nan kin san, wato yanzu ke kuma kin ji maganar da ta faɗa. Yaya ɗalibai suke karɓar sakamakon exam? Wane wannan zaki ce? Kin san wasu a faɗin a 'yan da da kuma alƙalan muhawara, wasu har ramewa suke saboda suna ta tunani, wasu kuma har azumi suke, wasu har ibada suke, su tafi masallaci su yi ta addu'a. Shin me zaki ce kan wannan sakamakon exam ɗin?
To kin ga yanzu mu akwai abu kamar midterm, shine test, midterms exam na semester. To kana ɗan, in ka ga cewa ka ci midterms ɗinka, to exam ɗinka ba ƙaramin faɗuwa za ka bi da ba za ka yi passing course ɗin nan ba. To kafin ma ka kai kan rubuta exams ɗin, okay, bari in karatu kaza da kaza, za ma ka yi kai da kanka ma da su attendance, da su exam, da su assignment haka, da project ɗin da za a bayar. Za ka kama kanka, okay, to zan fa iya samun B, zan iya samun C.
Tun a nan za ka yi wa kanka hisabi.
Hankalinka kwance. Ba wai da ba kai result ya kusa fitowa, ya zan yi, ya zan yi, amma gaskiya yanzu dai ya canza.
Farida, a da akwai ɗaliban da za ki ga su dai suna zuwa makaranta ne, amma kuma ba su da irin mai da hankali. Kin gane? 'Yan kawai 'yan ƙaryan makaranta ne, 'yan ajebotan makaranta ne, kin gane? Su 'yan ma in sun ga kina karatun su zo su hana ki ne. Me za ki ce akan waɗannan mutane? Ba za ki ɗan taɓa su a muhawarar tamu ba?
To nan dai za a ce su ne wanda ba su damu da makaranta ba. Za ga a wani lokacin ma don kawai a yi signing attendance ne za su zo makaranta. Za su ce kai masu karatun nan ma kuna yi kamar mu ba makarantar muke zuwa ba, kamar mu ba ma so mu samu ilimin. Amma a ƙarshe in ka sa kanka ne za ka iya karatu. In kuma kai baka damu ba, dama in an ce ka zauna kai karatu ba za ka iya ba.
To.
To, ke kuma me zaki ce wa waɗanda su kawai 'yan a hana ki karatu ne? Kuma musamman ke yadda na lura kina ɗaukan abubuwan da muhimmanci. Idan irin waɗannan mutanen masu zuwa su ba su yi ba, amma za su hana mai yi. A ganinki su ne suke lalata makaranta, su suke sawa ma a ce 'yan jami'an yanzu ba sa karatu, ko kuma yaya dai zaki kalli abin domin ki kare kanki?
To kin ga yanzu irin wayannan yanzu akwai lecturers ɗin da su ne maganin su. Mu kin ga yanzu a makarantar mu akwai lecturer da ran da ya ga mutane ba su zo class ba, nan zai bayar da project. Project ɗin da kuma sai a ce 50% ɗin exam ɗinka. Ai kaga dole ka zo makaranta. In ga wannan. Kuma a jami'a dai kowa dai ya san ciwon kanshi.
A kowa ya san ciwon
Kowa ya san ciwon kanshi. Ba wanda yake so ya ji, okay, na fito da third class ko na fito da wani abu. So kowa ya san ciwon kanshi. Yanzu ma mutane sun yi wayo yanda za ki ga, eh, ƙawata ba ta karatu, amma ni zan je in keɓe kaina in karatu.
Amma kin ga yanzu in ma ka fara da ka dage kana karatu, ka dage ka samu GPA ka ya ɗan hau. Zai iya yiwuwa wani course ko kawai lecturer ya sa ma ido ya yi failing ka. Wani zai iya sa ka kai losing motivation ka, ka fara cewa ni ban ma damu ba yanzu, ko ma me zai faru ya faru.
To me za ki kare kanki ganin cewa lecturers fa a ganin ki yanzu me za ki iya cewa? Kin ga dai batun da ta ce lecturori abin da suke yi wa ɗalibai yana ƙara sa su su yi ƙasa, saboda ko GPA ka ya hau, wannan lecturer ya kada kai, ka sake yi ya kada kai, ka sake yi ya kada kai, yana ƙara daƙile ɗalibi. Shin a ganin ki wannan abun kamata ya shi ɗalibin ya yi kishi ya ƙara ya ce in dai juran shi ya kada ni ne, to ni kuma zan gwada, ko kuma me zaki ce kan wannan abu?
To kuma kin ga irin haka da gajiya an ka ce lecturer yana maka haka, amma kana fara gani yana maka, ka je ka kai ƙarar shi zuwa makaranta.
An samu ci gaba kenan.
Tunda yanzu kin ga na ga makarantun yanzu kana kai ƙara an ɗauka An ɗauka mataki da wuri.
mataki.
An ɗauki ba kamar da ba. To kin ga yanzu da kana kai ƙara ma zai iya wanda ka ƙaran ma halinsa ɗaya ko ya dame shi. Amma yanzu dai ya canza. Kana kai ƙara za a ɗauka mataki a take. Wani ma sai a kore shi, wani sai a bashi query.
To masu kallo, ga dai zauren nawa, amma duba da karatowar lokaci yasa za mu dakata a nan. Da fatan alƙalan muhawara da ku masu kallo za ku yi muhawara kuma za ku tabbatar da cewa a cikinsu wane ne mai gaskiya, duk da kun ji hujjojin kowanne fanni kuma kowanne ya tsaya a kan daki. Dama al'adar muhawara ita ce a fafata, a bayyana hujjoji, sannan kuma daga ƙarshe mu jiraye ku masu kallo da kuma alƙalan muhawara ku bayyana mana wanne ne ya ci kuma ya samu nasara a wannan mako da muka kasance. To duka duka duba da karatuwar lokaci, ni Hafsat Ibrahim da koda yaushe nake jan ragama a wannan shirin na muhawara na kawo ƙarshen wannan shirin namu duba da karatuwar lokaci, inda wato abokanan fafatattawa a yanzu za su yi sallama da ku masu kallo. Bari mu fara da a hannun dama na Aisha, a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, mun gode sosai. Allah ya sa na iya supporting ɗin motion ɗina ɗin na ku yadda da ni, muna karatu ba ba ma yi ba.
To bari mu je ga hannun hagu, ita ma Farida, a yi sallama da masu kallo.
To masu kallon ma'assalam, mun ya san kun yarda da abin da na ce. Yanzu gaskiya ba a karatu.
To mun gode sosai, ku tara da ni a wani makon domin jin mu ɗauke da wani sababbin batun a shirin namu na muhawara. Kuma a koda yaushe ƙofar shirin namu na muhawara a bayyane take kuma a buɗe take ga duk wanda yake so ya shigo ya kawo mana gudunmuwa kamar yadda waɗannan ɗalibai daga jami'a suka kawo mana gudunmuwa a mahallin namu na muhawara. Ni Hafsat Ibrahim a koda yaushe nake cewa ku huta lafiya.